Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, da fatan kun tashi lafiya, da fatan kuma kowa na cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, muna muku barka da safiya. ‘Yan uwa, masha Allah. To, yau ma dai ‘yan uwa mun zo muku da wani sirri. Shi kuma wannan sirri a kan mallakar matarka ne, ko tana baka wahala ko kuma tana tayar ma da hankali a cikin gida, kuma kana so ka mallake ta, duk abin da kake so ta yi maka ba ta yi ma ne da a kan kari, ko kuma dai ba ta kyautata ma na zamantakewa ta aure da sauransu, ko kuma duk abin da ka gaya mata ba ta ɗauka, ta raina ka. Wato in kana so ka mallake ta yadda kake so ka juya ta, to insha Allahu da Allah a yi wannan sirri mai albarka. To shi wannan sirri mai albarka dai kamar yadda muka gaya muku ne. Wallahi tallahi duk abin da za mu kawo a cikin gidan nan, Allah sai mun jarraba shi tukunna mun gani. Ma'ana wato mun ga yanayi, ko kuma dai in bai tashi ba, ba mu sako shi a cikin wannan majamu'a tamu mai albarka ba. Yadda kowa wato masha Allah gaskiya mun gode kuma Allah. Wato yadda ake ƙaruwa da wa'annan al'amura namu dai ba za mu ce komai ba, sai dai mu ce masha Allah. Tunda har muna da abin da za a ƙaru da shi, ai sai dai mu yi wa Allah godiya. Kuma ana yi mana albarka, wato ana shi mana albarka iyaye da kakannu, Allah ya ce Allah ji kansu, Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara soyayya, soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To mu wannan muna jin daɗin wannan al'amura. Dole kuma za mu yi ta sake muku abubuwa da yardar Allah. Duk kai abin da ba ma so ma mu sake a cikin gidan nan za mu sake da yardar Allah, sabida wannan addu'o'i da ake yi mana. Wallahi muna jin daɗin wannan addu'o'i sosai. To gaskiya dole za mu yi ta kawo muku abubuwa a kan kari, ko kuma mu ce abubuwan da muka ɓoye ma wanda ba ma so mu saki, za kuma mu sake su da yardar Allah. Amma dai muna ta kawo muku ƙorafi a kai, ko mu ce muna kawo muku kuka don Allah, don Annabi a yi haƙuri da dukkan shauran wasu abubuwa da in dai ka san ba wai a kan alkhairi za ka aikata saboda Allah, to a yi haƙuri saboda yasa ba ma kawo wasu abubuwan ma, ko ba haka ba. Sabida wani zai yi akan ya cimma buƙatunsa ne akan wani ko akan wata, ko ba haka ba. To ya dai kamata dai kan mutum dai Allah ya duba ya gani, mu kam za mu saki abubuwa. To kuma duk da ma dai ba za dai mu ce duk wanda ya abu don kansa ba, ko ba haka ba. Saboda duk halin da ake ciki, duk halin da ake ciki, mu ma muna da kamasho a ciki. To ka ai ba za mu je mu ce mutum duk abin da ya ga dama ya je yi ba, ko ba haka ba. To dole za mu ja kunne akan wannan al'amuran. To dai gashi nan wannan akan mallaka ne na mace da miji ne wannan. Ba na budurwa ba ne wannan, na mace da miji ne. Duk ko matarka tana baka wahala akan dukkanin al'amuran rayuwa, ko kuma ba ta jin maganarka, ko kuma ba ta abun nan ɗinka, to don Allah, don Annabi kai wannan sirri mai albarka. Wannan sirri mai albarka yanda ake yin sa, wato za ka samo sassaƙen kuka. Sassaƙen kuka na ɓarin gabar. In ka samu sassaƙen kuka na ɓarin gabar, sai a sassaƙo shi. In aka sassaƙo shi, ko ba mai yawa ba, ko da ma kaɗan ne in ka sassaƙo shi, to sai in ka zo gida sai ka karanta mar inna a'ɗaina ƙafa bakwai. In aka tofa inna a'ɗaina ƙafa bakwai, sai a kirɓa shi. Ma'ana in aka daka shi, sai a bar shi ya bushe. In aka bar shi ya bushe, so in aka bar shi ya bushe, sai kuma ka ƙara daka shi. In ka daka shi, sai ka karanta mar. Sai ka yi bismillah, duk karantawa sai ka yi bismillah. Sai ka ce za ka yi niyya ne akan, ya Allah Ubangiji, wannan mata Allah ka mallaka min ita, duk abin da nake so a kanta ta yi mun. Ina ce mata ta yi mun abu, wato ta yi mun da hanzari. To yadda ake yin sa, za ka karanta in kai ka ce Bismillahirrahmanirrahim. Ka karanta Maliki Yawmiddini ƙafa uku. Bismillahirrahmanirrahim, Maliki Yawmiddini, Bismillahirrahmanirrahim, Maliki Yawmiddini, ka karanta ƙafa uku, sai ka tofa a cikin wannan gari. To sai ka san yadda za ka yi ka ba ta. Tana amfani da shi. In dai ta yi amfani da shi, to wallahi wannan an gama duk abin da ka ce mata wallahi. In dai ko ta yi amfani da shi ko a zoɓo ko a kunu ko a wani abun nan ma ne ma za ka iya fake mata, wannan ai maganin abu kaza ne, ki amfani da shi. Maganin tunda haka ba wani rubutu ne ba ko wani abu nan wanda har za ta sama ko wani abun nan ba ne, ko ba haka ba. Kawai sai ka ba ta ta yi amfani da shi. To in dai ta yi amfani da shi, kai ko na tsawon kwana 3 ta yi amfani da shi, to wallahi an gama in Allah ya so da yardar Allah.
Dan Allah dan Annabi 'yan uwa, ku jarraba wannan sirri dan Allah ku gani. Ku jarraba ku gani dan Allah. Muna muku fatan alkhairi da fatan za a jarraba a gani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa khatim ma sabaqa nasir al-haqq wal haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأخرنا بنور العلم. اللهم أفتحنا وفضلك ويسر علينا خزائن رحمتك. رب زدني علما وعقلا وفهما على قراءة كتابك الكريم وكلام بلك رب العرش العظيم.